Ka san da cewa duk ranar da kai wa account ɗinka na TikTok akwai yanda za ka iya goge shi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku yi deleting na account na Instagram. Kar ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kai mana subscribe, ka danna alamar ƙararrawa. Idan kuma kana kalla ne a shafukan mu, kar ka manta kai following ɗinmu. Mun gode. A wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ka yi deleting na account na TikTok. Yauwa, kai tsaye da zarar ka shigo nan wayan, sai ka shigo profile. Yauwa, da zarar ka shigo wannan profile ɗin, za ka yi clicking na nan wajen alamar ɗigon nan guda uku. Da zarar ka yi clicking ɗinta kamar haka, to kai tsaye abin da za mu shiga, za mu shiga wannan setting ɗin da ke nan. Gashi nan. Bayan ka shigo nan wajen, abu na biyu da za ka shigo shine za ka shigo wannan account ɗin. Da zarar ka shiga wannan account ɗin, to daga nan ƙasa gashi nan deactivating or deleting account, ga nan a nan wajen, za mu yi clicking kamar haka. Yau da zarar mun yi clicking kamar haka, yana nuna mana zaɓi guda biyu, ga nan deactivating ko deleting. Idan za ka yi deleting, za mu iya deleting ɗin shi permanently, za mu iya kuma za mu iya deactivating ɗin shi wanda za mu iya dawo da shi, amma kuma za mu iya deleting ɗin shi permanently zuwa kwana 30, ba zai goge gaba ɗaya. Idan har ya wuce kwana 30, to kenan ya tafi gaba ɗaya, ba za mu iya dawo da shi ba. Shi kuma wannan in muka yi deactivating ɗin shi, kowane lokaci za mu iya dawo da shi. Wannan shi ne. Yawwa, a nan wajen abin da zai faru, wannan account ɗin goge shi za mu yi, amma dai ba wannan ɗin za mu yi taɓa deleting ɗin na biyu. Da zarar mun taɓa deleting ɗin na biyu, ga nan sun nuna wani section section, amma za mu yi skipping ɗinsa. Suna so mu gaya musu wannan menene dalili. Yawwa, skipping ɗinsa za mu yi. Da zarar mun yi skipping ɗinsa, ga nan za mu yi request duk abin da muka yi uploading, za mu iya downloading ɗinsa lokaci ɗaya. Za mu yi clicking na wannan button ɗin kamar haka. Yawwa, to sai mu yi continue. Yawwa, kai tsaye abin da za ka yi clicking, za ka yi clicking wannan continue ɗin kamar haka domin mu deleting a account ɗin bayan mun karanta wannan bayanan. Yawwa, to gashi nan za mu saka verify your account, continue with Google. Za mu jira shi ya nuno mana Gmail ɗinmu da za mu yi wannan login da shi. Ka sani a nan wajen da ya nuno wani zaɓin nan na Gmail, za mu zaɓi wani Gmail ne muke da account ɗin a kai. Gashi nan mun zaɓi Gmail ɗin da muke da account ɗin a kai. Gashi nan, yau wato kai tsaye ga ya nuno mana delete. Muna taɓa typing na wannan delete ɗin kaga kamar haka. Kamar haka shikenan, mun riga mun yi deleting na wannan account ɗin, ya riga ya fito da mu daga cikin wannan account ɗin kamar haka. Yawwa. Ga nan ka ga yadda ya kasance, zai switching ɗinmu zuwa account ɗinmu na baya. Yawwa, to ka gani ya riga ya yi switching ɗinmu zuwa wani account ɗin, shi wancan account ɗin mun yi deleting ɗinsa. Wannan shine bidiyo akan yadda za ka yi deleting na account na TikTok. Kar ka manta ɗan uwa kai subscribe, ka danna alamar ƙararrawa, sai mun haɗa bidiyo na gaba. Mun gode.